Aure kan Aure kashi na huɗu. Son yaron ya game masa jikinsa da tausayinsa, wadda aƙalla ba zai wuce shekara 10 a duniya ba. A haka suka iso gida. A littafi da ya gabata, wato Aure kan Aure kashi na uku, inda muka kwana kenan. Halin yanzu cikin kashi na huɗun za mu ci gaba da labarin, duk da dai mura yana nan yana damuna. Ku yi min haƙuri da uzuri sakamakon rashin jina da kuka yi. Hakan ya samu ne sakamakon wasu ayyuka da nake da kuma mura da ke damuna. Kun san jiki da jini. Nafisa a kwance a falo tana gyam a wayarta. Aliyu ya shigo riƙe da hannun Adnan. Ta bi shi da kallo, ya samu wuri ya zauna, ta wurgo ido tana kallon sa a yamutse kafin ta ce, "Wannan yaron kuma fa mai kama da zabiya. Ina ka samo shi? Almajiri ka samo mana?" Ya ƙara jin yaron nan, ya ƙara jin sa jikinsa, ya ce yana buƙata. Ya ce, "Ya miki kama da mai neman taimako ne?" Taɓe baki ta yi tare da faɗin, "Ai ko mai maganar bai wuce mai neman taimako ba." Ya ce, "Eh mana, amma dai ba a nan ba ko?" Ta ce, "Na nawa kuma? Ai sai dai kuma kar a kuma. Wasa dai kike yarinya. Duba nan ki gani. Daga sama har ƙasa na wuce in nemi taimako a wajenki. Wannan da kike gani yaron ɗiyar yayar mahaifiyata ce, ɗan mamansa ta rasu, nake so na riƙe shi in ba shi kyakkyawan kulawa." Tashi ta yi kamin ta ce, "Baka isa ba, aikin banza gayyar arna a idi. Dole ne sai ka ɗauki yaron nan? Ba zai yiwu ba. Ka ɗauke shi ka mai da shi inda ka ɗauko shi, ka gane ko?" Ya ce, "To sai dai idan na ji saukar bugu tukunna zan gane, kin ji ko uwata?" Ta harzuka ta ce, "Ka ga malam, ba fa neman magana nake so da kai ba, umarni nake baka ba wai shawara ba. Ba zan zauna da ɗan wani wata gawa ba, in ko ka ce yaro nan sai ya zauna a nan, to wallahi sai ya gwammace yawon barance da zaman gidan nan, domin sai na mai da shi abin tausayi." Aliyu ya miƙe tare da yaron nan, ya kalle ta sama da ƙasa sannan ya ce, "To faɗa makazi, domin su tattabaru tashi suke." Bai saurari abin da za ta faɗa ba, wuce abinsa yana kwala wa Ladidi mai aiki kira, ta fito a guje ce, "Ina Binta?" "Tana ciki, maza ki kira min ita ku zo tare." Ba a fi minti 5 ba suka dawo, sai kwasan gaisuwa suke. Ya amsa ya ce, "Kun ga wannan yaron? To ɗana ne, ɗan uwana ne na jini, mahaifiyarsa ta rasu. So nake ku ba shi kulawan da ya kamata, duk abin da yake buƙata a gidan nan a yi mishi, da wani abu kuma ku mini magana." Suka amsa da, "To an gama ranka shi daɗe, insha Allahu za mu riƙe shi bisa gaskiya da amana game da kulawa." Binta ta ja yaron nan tana faɗin, "Mai sunanka?" Ya ce, "Adnan." Yaro mai kyau da shi kuwa, tabarakallah, tamkar balarabe. Yaron nan suka wuce da shi ciki, ya wuce ɓangarensa ba tare da ya ƙara waiwayenta ba. Abin da ya kular da ita kenan a zuciyarta, ta ce, "Lallai Aliyu, da ni kake zaune, da ka san da wacce kake zaune da baka isa na maka umarni ka take ba. Sai ka yi nadamar kawo yaron nan cikin gidan nan, domin yanzu zaka gane cewar Nafisan da ka sani ashe ƙwallon shegiya ce baka sani ba." Sati guda da kawo Adnan, Aliyu ya sama masa makarantar kuɗi tare da Islamiyya. Idan ya tafi 7 kuwa to sai ƙarfe 6 na yamma. Makarantar tsadaddiyan gaske ce, akwai karatu. Nafi ta ɗauki tsana da tsangwama ta ɗaura wa Adnan, musamman da ta ga ya ɗauki son duniya, shi kuma Aliyu ya ɗora wa yaron nan. Dan daga ofis da kansa yake wucewa ya ɗauko Adnan, kasancewar duk sai 6 suke tashi. Suna dawowa ko zai sa Binta ta canza masa kaya, su yi alwala su tafi masallaci. Idan suka yi sallar magariba ba za su dawo ba sai sun yi isha'i kafin su tafi cikin gari yawo. Sai misalin 10 suke dawowa. Hakan ba ƙaramin bakantawa Nafisa rai yake ba. Ta rasa hanyar da za ta bi ta gallaza wa yaron nan. Hakan ya sa ta kira Suri domin ta ji shawarar yadda za ta yi ta raba Aliyu da Adnan. Suri kuwa buɗan bakinta cewa ta yake ba wa Shazini shi kawai ya sha jininsa. Kina ganin ba za a samu matsala ba kuwa? Ta ce, "Wani matsala kuwa? Kar ki kawo matsalan komai a zuciyarki tunda biyan buƙata kike nema." Ta ce, "To ai koyaushe yana tare da Aliyu, ya za a yi mu ba wa Shazini shi?" Suri ta yi dariya ta ce, "Nafi kenan, in saboda ke yi sabon shiga ce shi yasa baki san takadirancin Shazini ba. Ke dai kawai Allah ya kai mu gobe." A haka suka gama komai, ta koma gadonta cike da murnan raba Aliyu da Adnan. Washe gari kuwa kamar yadda suka shirya suka tinkari Shazini da buƙatar su na son su bashi Adnan.
Amma ina buƙatar su bata cimma ba, bata cimma ruwa ba, domin cewa ya masa ƙanƙanta, a bar shi ya tasa. Hakan bai mata daɗi ba, don haka ta sa musu ido tana kallon su inda ya gama wahalarsa a banza, ba moriyansa zai ci ba. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah ya gama firamare, Aliyu ya sa shi a makarantar gaba da firamare. Hakan Nafi kuwa ta samu ciki ba kaɗan ba. Murna a wajen Aliyu ba a magana, don haka ya fara tattali da renon cikin nan. Soyayya tamkar zai haɗiye ta. Hakan ba ƙaramin daɗi da faranta mata rai yayi ba, abin da take so kenan. Kausar ta riga ta haihuwa, ta haifi ɗanta namiji lokacin da na fita bai fi cikinta bai fi wata 6 ba kai. Ga makarantar Adnan ta firamare ta zo masa da nauyin sauyin yanayi, domin na fi tamkar wata dama ta samu na shiga rayuwar yaron nan ba kaɗan ba. Ƙarfe 2 ake tashin su ya dawo gida, sai 4 ya wuce Islamiyya. Yaro ne mai hazaƙa da farin jini, kowa son sa yake, ɗalibai da malamai. Nafi ko wata irin tsana ta ƙara ɗauka ta ɗora masa, ya sa yaron babu abin da yake tsoro sama da ita. Dan shi kansa Aliyu ya fara fahimtar a haka tun Adnan yana yaronsa, ya tashi yaro ne mai tsoron Allah da yawan addu'a da neman kariyar Allah. Da misalin ƙarfe 4 na yamma ya shirya zai tafi Islamiyya. Tana kwance kan doguwar kujera tana chatting da ƙawayenta. Adnan ya fito daga ɓangaren masu aiki sanye da kayan Islamiyya, kayan nan sun haska sa sai ka rantse ɗan Larabawa ne. A haka ta yunƙura da ƙaton cikinta ɗan wata 9 ta kalle shi, kai zo nan. Jiki a sanye ya nufi inda take, kafin ya ƙarisa wajen nan ta finciko shi gami da ɗauke shi da wani gegetaccen mari wanda ya ratsa masa dodon kunnensa, ya sa ƙara haɗe da toshe masa baki tare da ce, "Rufe min baki, munafikin banza, wato ka mai da ni dodo ko? Idan na kira ka ka fara rawar jiki, don uwarka ni abin tsoro ce iye? Ba dai ina ma magana ba za ka yi magana ba ko?" Shago wuyansa ta yi gami da zaunar da shi wadda yana jin numfashinsa na fita da ƙyar. "Ka fara tsallen kwaɗo don ubanka." Lura da ta yadda bai iya ba ne ta nuna masa yadda zai yi, kawai ya fara. Komawa ta yi ta kwanta, duk ya haɗa gumi ya yi laushi, ƙafafuwansa suka fara karkarwa tamkar mai masassara. Masu aiki suna kallonsa babu yadda za su yi, duk wanda ya kalli yaron nan sai ya tausaya masa. Sai da ya faɗi tukunna, numfashinsa na fita da ƙyar ta miƙe ta zabga masa rankwashi a kai ta ce, "Gobe idan na kira ka ka mai rawan jiki." Ta yi gaba abinta da sauri. Ladi mai aiki ta zo ta ɗauke shi ta yi ɓangarensa da su, ta cire masa kaya, ta masa wanka, ta kwantar da shi. Tana masa fifita har ya dawo hayyacinsa. Da misalin ƙarfe nawa magariba Aliyu ya dawo ya kira Adnan don su tafi masallaci. Ladi mai aiki ta ce bai da lafiya, hankalinsa a tashe duba yadda yake, yana nan a kwance yana cin biskit ɗinsa. Rungumar sai yana jin ƙaunar yaron nan a zuciyarsa, ya tambaye shi abin da ke masa ciwo, ce babu komai sai dai kafafuwansa da ba za su iya tsayo ba zai iya tsayuwa da su ba. Ya dafa kansa ya ce, "Bari na kira likita." Binta ta tsaya bayan labai, "Ba sai ka kira likita ba, mun gasa masa, nan da wani lokaci zai watsake." Ya dafa kan yaron ya ce, "To bari zan je in dawo, mai ke maka ciwo yanzu?" Ya ce, "Babu ko ina." "Me kake buƙata in siyo maka?" Ya ce, "Chocolate." Ya amsa da to ya fita. Bayan ya je masallaci ya abin da zai nemi ya fita inda ya je sallah ya gama komai, ya je masa sayayya ya ka masa. Yana ta murna ya bashi ya bar, bai bar wurin shi ba sai 10 ya nufi nashi ɓangaren ɗin. Je ke tamkar ya kwana kusa da ɗan nan nasa. Ashe can kuma na fina can tana faman naƙuda ba sosai ba. Tana ta faman kiransa ya ƙi ɗaga wayarsa, don haka yana fitowa daga shashin masu aiki ɓangaren ta ya nufa. Hankalinsa ya tashi matuƙa, a gigice ya kwashe ta suka yi asibiti. Doguwar naƙuda ta yi, don haka ya kira su Momi. A daren suka zo asibiti, ko hana mata addu'a sai da Momi ta yi da gaske sannan ya bar asibitin ɗin. Washe gari kuwa har safiya bata haihu ba. Likitoci sun yanke hukuncin cewar sai dai a yi mata aiki. Yana sallan asuba ya zo asibitin nan, inda likitoci na zuwa suka yanke shawara aka ce sai ya sa hannu, ya sa hannu aka fara mata aiki. Cikin ikon Allah aka yi aiki aka ciro ya mace santaleliyar budurwa jaririya ƙatuwa da ita mai kyan gaske. Bayan gama gyara jaririya da mai jego, kowa yana ƙoƙarin ɗaukar yarinya har da nurse domin ta zo da farin jini. Aliyu tamkar zai sa rawa. Bayan sallamar su ne yarinya ta ci sunan mahaifiyar Aliyu wato Hafsat, yana kiranta da Afnan.
Sunan kwata-kwata bai yi wa Nafi daɗi ba, inda Aliyu kuwa aka fara rikici da ita da shi, wai ya sa ma ‘yarta sunan tsoho tsofi, suna irin na ‘yan ƙauye gidadawa kuma jahilai. Bai ce mata komai ba saboda Momi na gidan, ya fice abinsa. Washe gari aka yi suna, kowa ya warwasa, aka gama komai, inda har walima aka yi mai ƙayatarwa. Aliyu ya ɗauko mai jego da jaririya wacce za ta dinga kula, ko ya ɗauko musu tsohuwar da za ta dinga kula da su kai. Ba wata tsohuwa ba ce da za ta kula da su mai wata shekaru ba, a shekaranta 40, inda ya sallami Binta don girma ya zo mata sosai, ya ba ta jari isasshe domin ita Ladi aure za ta yi, don haka baki ɗaya ya ɗauki ɗawainiyar kayan ɗakinta da sauran abin da za a yi na buƙata. Riƙon Adnan ya dawo hannun Baba Hauwa. Ta iya renon yara da kula da su ba kaɗan ba. Rikici ne ya ɓalle tsakanin Aliyu da Nafi, wai ita ba za ta shayar da Afnan ba don ba za ta yadda nononta su zube a banza a wofi ba. A yadda ta ji ana tana ji tana gani zai watsar da ita ya je ya ɗauko yarinya mai nonuwa a tsatstsaye. Ku ji wani haukan banza da jahilci. Ransa ya ɓaci, ya yi lallashi da faɗan duk ya yi. Hakan ya ƙyale. Ganin yarinyar za ta shiga wani hali ne ya sa ya je asibiti shi da Baba Hauwa, aka rubuto musu madaran da ya cancanci a ba wa yarinya jaririya, tare da shawarwarin kowane jariri na duniya na buƙatar nonon uwansa, wanda nonon uwa na da matuƙar muhimmanci ƙwarai ga yara. Hakan kuwa aka yi, inda likitocin nan ya yi musu bayani aka gama komai. Yaron da ya rasa nonon uwa ya rasa abubuwa da dama a rayuwarsa. Sannan shayar da jinjiri yakan ƙara shaƙuwa tsakanin ‘ya'ya da iyaye. Haka kuma ta nono ne jinjiri ko jinjira suke ɗaukan kyakkyawar halayya ko kuma mummuna da kuma ɗabi'a na iyayensu. Ita dai Afnan ta rasa wannan gata na shayarwa, sai dai ta samu kulawa yadda ya kamata. Adnan ya samu abin wasa, koyaushe yana tare da ita, baya son yayi nesa da ita. Shaƙuwa mai ƙarfi ne ya shiga tsakaninsu, kwata-kwata ba ta da wadda ta fi sabawa da shi irin Adnan, sai kuma babarta Hauwa da mahaifinta Aliyu. A haka Adnan yake tare da ita, Afnan ta yi wayo. Nafi na cikin tashin hankali saboda Shazini ya ce wai Afnan yake da buƙatan jininta. A wannan karo gaskiya sai dai duk abin da zai faru ya faru, don gaskiya ba za ta iya ba da ‘yarta ba, tana son ta. Dama gara ya sake, don kowaye ma za ta iya badawa banda wannan yarinyar nata tilo guda ɗaya. Don haka ta kira ƙawarta abokiyar ɓatancinta domin su tattauna a kan lamarin. Cikin ruɗani ta kira ta a waya ta shaida mata abin da ke faruwa da kyakkyawan yarinyar ta kamar Afnan bai kamata ta ba da jininta ga Shazini ba. Kuma da ya ce yana buƙatar jininta, ai ta yi ƙanƙanta da yawa. Lokacin da ta je masa da zancen Adnan, ai cewa ya yi ƙanƙanta. Suri ta yi dariya ta ce, har yanzu baki san Shazini ba, akwai abin da ya hango ne shi yasa ya ce miki haka. Kuma akwai dalilin da yasa ya ce miki Adnan ya yi ƙanƙanta, hannunka mai sanda ya miki. Shazini idan dai aka ce miki jini ne, to ko yaya ne yana buƙatar shi. Sannan da kike magana Afnan ta yi ƙanƙanta, lokacin da na haifi Sadiya ko suna ba a yi ba ya buƙaci jininta. Na nuna rashin amincewa ta, muka yi rikici. Juyin duniyan nan na ƙi yadda. Ya ce to sai dai ya sha jini na. Na ce na amince ya sha nawa jinin ɗin. Hakan ya sa ya ce to ba zai sha jini na ba, zai bar min ƴata, amma da sharaɗi duk cikin da na samu nasu ne, kuma ba zan bar haihuwa ba. Shi yasa da zarar na samu ciki yana kai wata 6 za su ɗauki jaririn. An yi haka sau uku kenan, duk shekara nake samun ciki. Da zarar mutane sun tambayan ya ne, sai in ce ɓari nake yi, shine kawai. Ina ga wannan hanyar kawai zaki bi domin kuɓutar da yanki, don sha jini ba baya missing na target in dai akan jini ne. Shiru dai kafin ta ce, kina ganin zai amince? Suri ta ce, kin san sabon ke ɗin sabon shiga ce. Ina ganin gobe akwai jama'a a majalisa. Hakan zai taimaka wajen nema miki afuwa da rangwame da wannan alfarma. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta yi dariya game da rungume ƙawar tata. Ke ma fa ƙawata kin kawo shawara, shi yasa nake alfahari da ke, nake farin cikin kasancewar ki aminiyata. Ita ma Suri rungumar ta yi, daga nan zance ya sauya salo, suka ci gaba da aikata masha'arsu. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Na ta ce Sai da Aliyu ya tsunduma a harkan siyasa, inda kuma bayan ta nace ya tsunduman ya faɗa da hannun dama, aka fara fantamawa da shi, ya samu mukamin ambasado, arziki ya ci uban na da, an gama komai da komai. An gama mata ginin katafaren gidanta wadda yake da fat-fat da yawa, domin wannan gidan ko gidan shugaban ƙasa albarka. Ta siyo ma kama kan motoci. Aliyu ya fara tsorata da lamarinta, ya yi faɗa har ya gaji, ya sa mata ido. Bayan ta gama ne ta ce su tattara su koma gidan da ta gina. Ya ce wannan ne baki isa ba. Nan aka fara takaddama, ta ce idan ba zai koma ba ita za ta koma ita ɗaya, ba za ta iya rayuwa da rayuwar matsi da takura ba, ta dinga zama a wannan ƙaramin akurkin wai gida, ƙawayenta sai su rena ta. Ba ƙaramin sosawa Aliyu rai yayi ba wannan maganan. Ya ce shikenan, in dai har kika ga na zauna a wani gida ba nawa ba, to sai dai idan babu raina. Igiyar aure na a kanki ba za ki koma da shi ba. Ta ce what? Ai igiyar aure sunan wani littafi ne. Aliyu, ka sani da aurenka zan bar wannan gidan, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba. Don haka gwara ma ka lallashi wannan bagidajiyar zuciyar matsiyaciyar zuciyar taka, wacce ba ta son ci gaba a rayuwa, wacce ba ta son ta ga ta ci gaba a rayuwarta. Ya ce what? Ni kike faɗa ma waɗannan baƙaƙen maganganu? Ƙwarai kuwa an faɗa maka. Kana da abin yi ne? Nufi kenan, na ga alama ita ma fa akwai baki. Aliyu zai yadda kuwa, ko kuma mai kuke tunanin zai faru? Shin ma wai Shajini zai yadda ko kuma yaya? Amsar yana nan a cikin littafin Aure Kan Aure. Mu je zuwa. Ni kike faɗa wa waɗannan baƙaƙen maganganu? An faɗa maka da abin da za ka yi ne? Ya buɗe baki zai magana ko mai tuna ne ya fasa maida mata da martani. Tunanin me ya fasa, bai ci gaba da sauraron ta ba, ya fice ya bar mata gidan. Abin da ya mata zafi kenan, tana son ta fantama a gidanta, ta walwala a duniya ta san da ita, amma abin ya gagara. Tunanin da take kenan fa, kamar ba ita ce ta ajiye miliyoyin nerori ba. Ta ce ko dai da wannan auren na Aliyu za ta ajiye ne ta yakice shi, ta yi rayuwarta yadda take so. Kiran wayar da aka yi ne ya katse mata dogon tunanin da take yi. Ta ɗauki wayar, Suri ce ke ce mata, ƙawata, ina cikin tashin hankali. Tsohon mijina Awwal ya min waya, zai dawo, zai sauka a Najeriya. Ya ce min wai ina ina ne. Na dai ce masa ina Kano don na samu aiki a can. Yanzu haka wai yana hanya, ya hayo motar Kano, ya hawo motar Kano. Na fita ce babu masauki ne da za a yi wani abin nan? Ai abu ne mai sauƙi Suri, ki sauke shi a gidanki na sirri. Ba koyaushe ciyaman yake gari ba. Tunda yanzu haka yana Abuja ko? Sai ki koma can, idan ciyaman ya dawo sai ki sallami tsohon mijin naki, ki ce masa za ki koma aiki, domin dama a cikin wani ƙauye kike aiki kuma kike zama har sai an karɓe ki sannan ki dawo. Suri ta ce kina ganin zai yarda? Ina jin tsoro fa. Na fita ce ki cire duk wata fargaba, kin ji ko? Ta ce to shikenan, ta kashe wayarta. Aliyu na zaune kan kujera yana har haɗa wasu takardu. Na fita shigo ta zauna gefensa, bai kula ta bai ci gaba da aikinsa. Ta dafa kafaɗunsa ta ce Aliyu, don Allah ka yi haƙuri, ka daina fushi da ni, ni ba wai na rena arzikinka ba ne, kawai dai ina nema mana hutu ne da kai da yaranka ne, amma ka yi haƙuri idan har ka yi fushi. Na ga ko Suri da kuɗinta ta gina gidanta, kuma suna zaune ita da mijinta a ciki. Shin don ni nawa mijin mun zauna a can gidana, me zai sa ba zai iya zama a gidana ba? Ya kalle ta da idanunsa da suka kaɗa suka yi jaƙuru kafin ya ce ai ba lallai mijinta da naki su zamo ɗaya ba. Mijinki mai iko da gidansa ne, ba zan koma kuma mace tana iko da ni ba dan ina gidanta. Duniya ma sai ta zage ni a ce na tura ki kina ta ɓarnatar da dukiyan gadonki. Muna bishasha da shi, alhalin kuma kullum faɗa nake miki akan rashin dacewar yin hakan ɗin. Ki mini addu'a, duk sanda Allah ya hore mini zan gina miki gidan da ya fi naki. Shiru ta yi kafin ta nisa can kuma ta ce idan na ce ka sayi gidan mu koma ciki, hakan ya maka za ka saya?
Murmushi mai cike da takaici ya ja kafin ya ce, "Hajiya Nafisa kenan. Ai ko ina da kuɗin sayan wannan gidan ba zan iya saya ba. Ba shine a gabana ba, abin da ke gabana shine zuwa hajjin su Inna da Malam." Taɓe baki ta yi kafin ta ce, "To yanzu ka ba da miliyan 50 in sayar maka gidan." Wani murmushi ya yi kafin ya ce, "Ni da miliyan 50 wa ya ajiye wani? To shikenan, ka bani miliyan 20 kawai yayi, na sayar maka." Babu yadda ya iya, ganin ta nace ne ya ce shikenan. Ya rubuta mata cek na miliyan 20 ya bata a yamutse ta amsa. Yaushe ne ranar da yau shine ranar da suka tinkari Shajini da maganar alfarmansu ta sanya bar mata ‘yarta Afnan, amma ta masa alkawari duk cikin da ta samu nashi ne za ta ba da. Da yaƙin amincewa ya sai da suka haɗa da magiya da zub da ƙwalla sannan ya amince gami da kafa mata wasu sharaɗai. Lokacin da Aliyu ya je ganin gidan, ya tabbatar da gidan ya fi ƙarfin kuɗinsa, da ana zuba ma gidan miliyoyin kuɗi. Haka ta matsa masa suka tattara suka koma. A cikin satin kuwa hankalinsa ya kwanta. Ta samu yadda take so, sai ƙarya kawai ya ƙaru. Babban gida da manyan motoci, mijinta ya shiga gwamnati, ana damawa da shi. Harka ta ƙara ɓullowa ta ko'ina, ta fara harka da manya-manyan mata, ana ƙawaye, ana ƙawaye, duk ƙawayenta ne kai. Yanzu daga matan gwamnoni sai matan kwamishinoni da kuma manya-manyan matan 'yan siyasa. Aliyu ya sa Afnan a makarantar su Adnan, tana aji uku, ya kammala secondary school ɗinsa. Ya shiga fafutukar neman fitar da shi waje, ba a san ransa ba, domin shi ya fi son a bar shi tare da ƙanwarsa. Babu yadda zai yi, Aliyu ya sama masa gurbin karatu a jami'ar California da ke ƙasar Amurka. Allah sarki, Afnan sarkin ƙwallafa da wayo, sai da dabara sannan Aliyu ya samu ya raba ta da shi. Adnan ya tafi, ya yi nadamar yin haka, sannan Afnan kuwa sai da ta hana kanta ci da sha, kullum kuka, wai a kai ta gun yayanta Adnan. Sai da Adnan ya kira a waya ya ji muryar ‘yar ƙanwar tasa. Wannan shakuwa tasu yakan ba wa Aliyu mamaki. Yakan ce wa Adnan ya dage da karatu, da zaran ya kammala ya dawo ya aura masa ita. Ita ma hakan ya faɗa mata, sukan samu nutsuwa. Adnan ya mai da hankalinsa sosai wajen karatunsa na likita. Komai ya zo masa da sauƙi saboda hankalinsa da ya maida a kan harkan ɗin, inda ya samu ya kammala karatunsa da nasara ya dawo gida. Aliyu ya sake samun ɗaukaka sosai a harkan siyasa, a halin yanzu ya zamo ministan kuɗi na ƙasa. Kuɗi sun ƙara zama, Nafisa ta samu yadda take so, sai bushasha take, duniya sabuwa, mijinta an bashi babban matsayi kamar yadda ita ma ta bashi shi ma ya bata. Afnan na cikin farin ciki, yayanta Adnan zai dawo, don haka tunda ta tashi da asuba ta dinga kai kawo tana shirya masa wancan da wannan. Har sai da ta gama komai, ta haɗa musu komai, suka masu aiki suka gyara wuri. Ƙarfe 6 daidai ta faɗa toilet ta watsa ruwa, inda ta fito ta zauna gaban dressing mirror, ta murza mai a fatarta, sannan ta bi fuskarta da fauda, ta bi leɓɓanta da jambaki fin color. Bayan ta gama ne, ta fi minti 15 tana wannan kwalliya, shafa wannan, shafa wancan, goge wancan, fesa wannan. Ta nufi wurin wardrobe ɗinta inda ta ɗauko waɗansu kaya 'yan ubansu. Idan ka ganta ba ƙaramin kyau ta yi ba, don dai dama kyakkyawa ce. Da sauri ta ɗauki kin motarta ta nufi falon mominta, ta iske ta tare da wasu ƙawayenta. Ta haura kan kujeran da momin nata take kai, ta dubi matan da suke wurin wanda za su yi sa'ar momin nata. Sannan ku suka ce, "Yauwa Afnan, kina lafiya?" Ta ce, "Lafiya, lafiya lau." Ta dubi momin nata ta ce, "Momi, fita zan yi." Ba tare da ta tambaye ta ba ta ce, "Sai kin dawo, Afnan ɗina." Ta miƙe ne ta hango wata ƙatuwar robar Swan, ta jawo ta ce, "Na sha, momi?" Tsumi ne ta ce, "Eh, sha." Ta kafa kai ta sha sosai, ta tashi ta fita. Hajiya Kubura ta ce, "Ke Hajiya Nafi, yanzu tsumi ne kike ba wa yarinya budurwa, ita da ba miji ba?" Murmushi ta ce, "Ya san ranki, ai duk wani irin magungunan mu na mata da kika sani, in dai ina sha to ita ma ina bata. Tun tana ƙaramarta, ina so tun yanzu na fara haɗa ta kafin ta bar hannuna. Ke ba fa ƙaramin buri na ɗauka akan yarinyar nan ba, nan da ƙanƙanin lokaci za ta zame mai jari, shi yasa nake tsumata tun tana ƙaramarta. Hakan shi zai sa ta bambanta da sauran mata, darajar ta tafi kowace ƴa mace, don maza su kawo su dawo a nan ɗinmu." Ta nuna tafin hannunta suka sa dariya.
Kubura ta ce, "Amma fa baki da dama mutumiyar. Na san Afnan sai manyan 'yan boko, likitoci, lauyoyi, bankers." La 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 la. Ta katse ta, "Wani irin kuma likitoci da lauyoyi kuma? Haba dan Allah. Ba zan amince ta auri ƙananan 'yan boko ba. Burina 'yata ta auri shugaban ƙasa ko kuma wani basarake wadda ya kasance daban. Shine burina, ba wani ɗan ƙaramin ɗan boko ba. Rayuwa in dai akan kuɗi ne, ban ƙi kowa ma ya rasa ba in ni zan samu." Hajiya Zina ta ce, "Ko da yake ai gwamnatin mata ku ce Hajiya Nafi, wadda ke da ya kamar Afnan, idan bai ja jari da ita ba me amfaninsa?" Suka tafa. Ta ce, "Ke dai ki gane mini hanya ƙawata." Afnan na fita harabar gida ta hango Adnan shi da Daɗi suna shigowa daga mota. Adnan kuwa ya hau wasu baƙaƙen suit ne, zaka ce dama don shi aka yo su. Ta limshe idanunta ta buɗe su a hankali, wani abu na ratsa zuciyarta, ta ce, "Tabbas wannan shine yaya Adnan ɗinta mai santa, dama haɗuwarsa ta kai haka." Nan suka nufo ta, ta yi saurin shigewa falo tana ɓata rai. Aliyu ya kamo hannunta gami da zaunar da ita ya ce, "Kalle ni nan mana mamana, jin na ce miki jirgin 12 zai biyo, ashe na 6 ya biyo, yana dira ya mini waya na je na ɗauko shi. Na san halinki da shiririta, shi yasa ban ce ki je ki ɗauko shi ba. Gashi na kawo miki shi da hannuna ba. Buɗe idanunki ki ga yayanki yadda ya koma saurayi mijin 'yan mata." Ta goge hawayenta da hannunta ta saci kallonsa, aka yi sa'a shi ma kallonta yake. Tunda suka shigo yake mamakin yadda aka yi a cikin shekarun da basu wuce shekara 6 ba Afnan ta zama budurwa. Tsantsar kyawu da siga mai kyau da ɗaukar hankalin namiji sun bayyana a jikinta. Lallai kam tsarki ya tabbata ga Ubangijin wannan halitta. Wani irin lallausan murmushi ta sakar masa wadda sai da kumatunta suka lotsa. Ta matso kusa da shi ta ce, "You are welcome yaya Adnan, ina maka murnan kammala karatunka." "Thanks Afnan," ya faɗa yana murmushi wadda sai da wushiryansa suka bayyana. Ta juya ta kalli abbanta ta ce, "Daddy, an kammala gyara masa shashinsa, sannan na haɗa masa ƙaramar walima na murnan dawowansa. Da wanne zai fara?" "Zai fara da wanka ya shirya, sannan a gabatar masa da komai." Ta ce, "Thanks Daddy." Ta juya ta kamo hannunsa ta ce, "Mu je na nuna maka shashinka." "To ƙanwata." Ta kai shi falon nasa, ya tsaya yana kallon ko ina ya ce, "Wow, duk ni ɗaya Afnan?" Murmushi ta har bedroom ta raka shi ta ce, "Ka je ka yi wanka ka fito, zan kawo maka kayan da za ka sa." Ya ce, "Thanks ƙanwata." Binta yake da kallo har ta wuce, ya zauna bakin gado ya ɗan huta kaɗan. Bai fi minti 5 da zama ba ya miƙe ya faɗa toilet domin yin wanka. Yana fitowa kuwa ya ga an ajiye masa wasu kaya irin na 'ya'yan sarakai, komai iri ɗaya, hatta takalmansu. Murmushi kawai ya shirya tsaf. Kayan nan sun hau jikinsa matuƙa, ya manna 'yar siririyar gilashinsa, ba ƙaramin kyau ya ba, don haka wata ƙasaita ta zo masa, ya fito tamkar yarima ɗan sarki. Yana fitowa ya ji ana tafi rap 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 rap. Ware ido kawai ya yi, ƙawayen Afnan ne na school ɗinsu. Da kanta ta ƙarisa ta ja hannunsa kan kujeran da aka tanada saboda shi. Ta fito fili ta yi jawabi tare da bayyana matsayin Adnan a wajenta. Waliman da ta yi kenan, an ci an sha an kuma tashi. Da la'asar kowa ya watse. Zuciyar Afnan da Adnan farin ciki ne fal a ciki. Babu wacce ta rene su. Bata samu ganin Adnan ba sai sallar magariba. Ta kalle shi ta jinjina kai ta ce, "Adnan, kai ne ka zamo haka a cikin shekaru da basu wuce 6 ba? Lallai sai aure kenan." Dariya yayi kafin ya ce, "'Yar taki mata girma kenan." Ta ce, "Wace wace kenan Afnan? Ai in dai Afnan ne da sauranta kam." Tsulum ta sako baki ta ce, "Wani da saura kuma Baba Hauwa? Kina nufin ni yarinya ce har yanzu?" Dariya suka yi mata, yadda ta yi magana cike da shagwaɓa ne ya ba su dariya. Ya ce, "Kai baba, ashe dai ‘yar taki tana son aure." Zumburo baki ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba yaya, yanzu wacce take level 3 wai za a ce ma yarinya?" Nan da ya fara zolayar ta cikin wasa har lokacin sallah ya tafi ya bar su. Dawowar Adnan ne suka ci gaba da hirinsu. Shaƙuwa ne ta ƙara shiga tsakaninsu da soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da Afnan. Washe gari da wuri Afnan ta farka ƙarfe 8 na safe saboda tana da lecture sai 10 na safe.
Don haka ta tun 8 ta gama komai, ta watsa ruwa, ta shirya. To shi kenan, duka duka nan zan huta shi ma. Mu je zuwa littafi na gaba, wadda shi ma ina sa ran da yardan Allah tare suke.